Bismillahir Rahmanir Rahim. Namiji ƙudan zuma. Babi na 18. Lokacin da na shiga makarantar su kuma suna shekararsu ta ƙarshe, inda ya ce min daga nan zai wuce BUK ne domin digirinsa, wanda mahaifinsa yana ɗaya daga cikin lakcarorin makarantar. Ahmad ya damu da ni fiye da tunanina, hakan ya sa tun a shekararsa ta farko a makarantar da ya soma, ya matsa sai da iyaye suka shiga maganar aka tsaida lokacin bikinmu. Idan daga ni har shi ba ɗan ƙaramin farin ciki muka yi ba, domin ni ma ɗabi'unsa sun yi mini. Na ci gaba da karatuna cikin kwanciyar hankali inda na haɗu da Dr. Affan da muka je practical asibitin Murtala, wanda ya mutu a kaina kamar ya haɗiye ni. Duk wani abu da ya shige min duhu abin da ya tada hankalin Ahmad kenan, wanda duk sanda ya samu sarari yakan biyo ni har inda nake, kusan koyaushe baya son nesa da ni. Hakan ya sa muna samun hutu aka sha bikina da Dr. Ahmad, wanda ya yi min bajinta domin abin da ya yi min ko lokacin aurenmu da Anwar ban samu haka ba. Kun san wani abin mamaki, abu mafi baƙin ciki da ɗaura kai? Ahmad yana matuƙar ɗokin wannan ranar da za a ce yau ga Sahana ta zamo tashi mallakinsa. Hakan ya sa farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa. A ranar da aka miƙa ni ɗakin Ahmad na kasance cikin fargaba da tunanin abin da zai kasance idan Ahmad ya zo min, sai dai kash. A daidai lokacin da na kasance cikin wannan yanayin na fargaba aka kuma maimaitawa. Bayan mun gabatar da duk wasu al'adu muka gudanar da sallar nafila don nuna godiyarmu ga Allah da ya nuna mana wannan muhimmiyar ranar a gare mu. Daga nan ya jagorance mu zuwa makwanci. A nan komai ya sauya. A kuma zuwa wannan lokacin na gama fahimtar ƙalubalen da ke son barazana da rayuwata, domin kuwa tarihi ne ya maimaita kansa. Ni Sahana ba mace ba ce, a shafe nake, babu wata hanyar da namiji zai iya kusanta a tare da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga bala'i a wannan dare, na ga tashin hankali. Domin kuka Ahmad ya fashe da shi sosai yana zagi na tare da baƙaƙen maganganu. Kin cuce ni Sahana, kin ha'ince ni, kin ci amanata. Dama kin san cewa ke ba mace ba ce, namiji ce irina kika aure ni. Ba zan iya barci da wannan abun a marata ba, amma wallahi Allah ya kai mu da safe sai kin min bayani dalla-dalla don ban ga ɗan iskan da ya isa ya ha'ince ni ba. Haka Ahmad ya ƙare min cin mutunci tas, har da su dungure min kai. A ƙarshe ya ce zai tafi inda za a biya masa buƙatarsa, tunda ni ba ni da amfani. Ina ji ina gani ya fice yana zage-zage wai an cika masa ni, ai dama babu ta yadda za a ce iyayena ba su san cewa ni mata maza ba ce. Na ga zallar rashin mutunci a wannan dare a wajen Ahmad. Ban taɓa tunanin haka yake ba, ban taɓa tunanin zan fuskanci irin wannan matsalar daga Ahmad ba. Babban tashin hankalin kuma, wannan matsalar da na fuskanta irin dai na gidan Anwar. To me hakan yake nufi? Yadda na ga rana haka na ga dare. Sabida tsabar tashin hankali da ruɗanin da na shiga. Ina zaune a falo cikin gidanmu ya shigo, na je na samu natsuwa a wajen da nake da damar hakan, tunda matata mata maza ce, kin ga dole na samarwa da kaina natsuwa. Yanzu dai ki je ki haɗa min ruwa na yi wanka na yi sallar asuba. Na makara saboda nishaɗin da na samu wajen cikakkiyar mace ba mata maza irina ba, ya faɗa tare da sakin wata miƙa. Takaici, ƙunci, ciwon rai babu wanda bai fuskance ni ba a wannan lokacin, duk da tsananin bugawar da zuciyana take yi. Sai da na fuskanci Ahmad na ce, ka ji tsoron Allah ka tuna za mu mutu mu haɗu da mahaliccinmu. Wannan hanyar da ka ɗauko ba mai tas tas na ji wasu irin matsayin maruka a fuskata, wanda take na tuntsura a wajen numfashina ya tafi yajin aiki na wucin gadi. Kafin na dawo daidai cikin wani irin bala'in raɗaɗi, don ubanki har ni za ki faɗa wa Allah? Kin fi ni sanin sani tunda ke baki da amfani ni kuma sai na zauna na cuci kaina. Shegiya muguwa, an gama cika min ke kuma sai na kasa fita na nemi mafita. Cikin tsananin azaba na ce, to ka yi wani auren mana. Kafin na ƙarasa na ji gum ya buge min baki da ƙarfin gaske har sai da na ji kamar haƙorana sun fita. Sannan duka da bel ya biyo baya ta ko'ina na riƙa jin tafka. Duka na yake kamar wanda ya samu 'yar cikinsa ko na ce wata jaka. Sai da ya tabbatar ya mun dukan da ba zan iya maruwa ba kafin ya tashi ya ja gashin kaina da mugun ƙarfi. Yana kallon fuskata ya ce, ki tsaya iya matsayinki domin tun a jiya na fahimci ke ba komai ba ce face ƙato irina. Muddin kika kuma cewa za ki shiga lamarina to wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Banza mai kyawun ɗan maciji. Daga haka ya ture ni da ƙarfi na faɗi a wajen. Take goshina ya kuma fashewa ya bar wajen yana zage-zage da faɗar baƙaƙen maganganu a kaina da iyayena. Ina ji ina gani bayan ya gama shirinsa cikin wata bugaggiyar shadda, cikin irin kayan da ya ɗinka na biki, ya fito sai baza ƙamshi yake. A gabana ya amsa wayar Anty Khadija ya ce, ai su bari kawai tun a jiya jirginmu ya ɗaga zuwa Indiya kar ma su zo. Na fashe da kuka cikin tashin hankali. Ga ɗan banzan ciwon da jikina yake min don ba ƙaramin bugu na sha a wajen wannan bawan Allah ba. Ya durƙuso gabana yana sakin kyakkyawan murmushinsa ya ce, abin da nake son gani kenan a tare da ke hawaye.
Kullum fa nake da buƙatar su, zamowar fuskarki abin ado ni kuwa hakan zai sanyaya raina, kin gane? Ya faɗa tare da yi wa bakina tsotsar mugunta ya kuma ture ni. Har ya miƙe ya dawo ya ce, ko da yake in babu can ai zan rage zafin dare ta nan, ya faɗa yana nuna breast ɗina. Sannan kuma ga bakinki. Wallahi ban taɓa jin mai garɗi da ɗuminsa ba. Na san da haka can ɗin ma zai kasance, sai dai kash can ɗin ya kasance fanko ne. Tafi mara amfani kawai, ya faɗa tare da kuma hankaɗe ni. Ina ji ina gani da zai fita ya kuma rufe ni ya yi tafiyarsa babu ko tausayi. Na yi kuka, na yi da na sanin auren Ahmad. Ban taɓa tunanin ba shi da imani ba sai yanzu. Na jima a nan sosai kafin na iya tashi, da ƙyar na iya gyaran gidan na koma na kwanta cikin tsananin azaba da dukan da na sha. Ga baƙin cikin abin da ya faru. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sallah ke tada ni a inda nake, sai can wajen ƙarfe 5 da na ji yunwa za ta halaka ni. Na tashi na shiga kicin, nan na ci karo da ledar kazar jiya, da ƙyar na iya ɗumamawa na dafa ruwan zafi. Na haɗa shayi na dawo falo na zauna ina ci ina hawaye. Domin dai na san cewa mahallakata na shigo gidan Ahmad, sam ba irinsu ɗaya da Anwar ɗina ba. Anwar mutum ne da yake tsananin ƙaunata, a irin zaman da muka yi da shi ko ya ɓata min akan Na'im sai ya dawo yana lallaɓa ni yana bani haƙuri. Ina kai lomar ƙarshe Ahmad yana sanyo kanshi cikin falon ya bi ni da wani irin kallo kafin ya ce, kutumar uba lallai ma yarinyar nan, uban wa baki damar ci min kaza? Ai wallahi sai kin dawo da ita don ba zan ci da ƙato kamata ba. Ya faɗa tare da yin wani uban sufa ya cafko min maƙoshi da mugun ƙarfi. Sai ga idanuwana duka sun fito waje tsabar azaba faɗi yake, sai kin dawo da ita don ubanki. Don wallahi ba dai ki ci irin wannan a gidan nan ba, wannan ai na wanda zai bani ne ni ma in bashi, kin gane? Ya faɗa yana kuma shaƙar wuyana yana murzawa, take na fahimci so kawai Ahmad yake ya raba ni da numfashina. A kwana na ɗaya kacal a gidan shi. Wallahi Ahmad bai sarara min ba sai da na amayar da wannan naman da na ci kafin ya tunkuɗe ni ya bar ni da mai da numfashin wahala. Ina ganin rayuwa a gidan Ahmad kullum da kalar da zai gwada min. Ashe ba shi da mutunci, ba shi da imani ko kaɗan. Ƙato shi ne sunana a wajen Ahmad, kuma ya kira ban amsa ba ranar sai na ci dukan da sai na kwana 2 ina jinya. Komai na wahalarsa yanzu a kaina yake, ya daina kai wanki da guga. Ni nake masa, idan bai fita ba ya ce na yi masa asarar sabulu. Ya yi min duka kuma na sake ni ke masa girki shi da abokansa. Duk randa aka ce yau ga abokansa sun zo gidan, ranar ba ni da hutu, ni ce ɗora wancan sauke wancan. Sai dai bai hana ni zuwa makaranta ba, tunda muka gama hutun sati 2n da muka samu, zai jefe ni da 500 kuɗin mota wanda ya san ba zai taɓa kai ni ya dawo da ni ba. Ba shi da damuwa, tsakanin Health Technology da Darmanawa akwai tazara sosai. Amma haka nake tafiya a mota gudun makara. Duk da cewa kullum yanzu a makaren nake tafiya domin sai na gama masa dukkan uzurorinsa. Wata 2 muka shafe a haka kafin ya ce min wai na shirya za mu je unguwa. Ban tambayi inda za mu ba domin ba ni da wannan ikon, na wuce na shiryo ya ce gidan rasuwa za mu je. Na koma na sako hijab, haka na koma na sako ƙaton hijabi muka tafi. Goron Dutse muka nufa, unguwar da Aunty Zee take da zama. A raina na ce dama zai bar ni na je na ga Aunty Zee ɗin duk da cewa rabona da gidanta tun kafin rasuwar Anwar. Sannan ba na yarda mu haɗu da wannan banzan Ma'aruf ɗin, tun da na yi masa rotse ba mu ƙara haɗuwa ba. Dam dam haka nan na tsinci zuciyata da wani irin bugawa da ƙarfi-ƙarfi. Me yake faruwa ne, na tambayi kaina lokacin da na ga mun doshi gidan Aunty Zee, ga kuma maza tab ƙofar gidan. Ga su Alhaji da Dadi ga yayyena kaf ɗinsu kowa fuska babu annuri. Wayyo Allah na, to waye ya mutu? Na tambayi kaina cikin ɗimaucewa. Dakata, na faɗa miki ba ke ya kamata ki shiga wannan yanayin ba, Ma'aruf ne. Domin mace mai amfani a wajensa ya rasa ba irin ki ba mata maza. Cikin tsananin ruɗani na ce, ban gane ba Ahmad, me kake son ce min? Ina so ne na sanar miki yayarki Zainab ce Allah ya mata rasuwa wajen haihuwa. Kin ga shi ya ci ribobi da yawa duk da cewa yaran nata ba masu zama ba ne. Amma ai ya san inda ya dosa kuma tana shayar da shi zumar ƙauna. Saboda ya ɗanɗana shi ya sa ma mutuwar ta taɓa shi sosai. Yanzu haka yana gadon asibiti tsabar ruɗanin da ya shiga. Duk wannan yaren wulaƙanci da tozarcin na Ahmad ba fahimtarsa nake yi ba saboda tsabar shock da na shiga. Ban taɓa sanin rashin imanin Ahmad ya kai har haka ba. Fita ni sauri nake zan je na juye kafin a gama haɗa ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni Ahmad yake faɗawa haka, yayata uwa ɗaya uba ɗaya ta rasu amma yake kallon tsabar idona yake faɗa min zai je ya aikata zina sannan ya dawo ya raka gawarta. Lalle ban taɓa ganin tataccen mara mutunci irinsa ba. Hakan ya sa na manta da halinsa na izayoyinsa gare ni na ce, ba ma buƙatar zuwanka, Aunty Zee za ta samu rakiyar dubunka, amma ba ma buƙatar fasikai fajirai irinka wanda mutuwa ba ta sanya ya yi la Tas tas ya ɗauke ni da lafiyayyun maruka duk da halin da nake ciki. Hakan bai hana ni jin wannan ba, domin shi dan Ahmad ya tashi cin ubana yake, kamar ya samu sa'arsa. Dan ubanki, dan kin gan mu a nan har kike iya faɗa min magana, to wallahi sai kin ci ubanki, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Dan Allah idan ka tashi kar ka bar ni da raina. Na faɗa cikin muryar kuka, haka nan na ji zuciyana ta yi wani irin kangarewa da halin Ahmad, domin bala'insa ya wuce tunanin mai karatu. Na ci gaba da faɗin, ai ina da masaniyar ba ka isa ka yi min abin da Allah bai min ba. Don haka duk abin da za ka yi ka je ka yi, wuya mai shigewa ce, mutuwa sai kwana ya ƙare. Daga haka na fice na bar masa motar tare da sakin tsaki. Da kallo ya bi ni yana sakin wani kafirin murmushi yayin da na tadda tashin hankalin da ban taɓa tsammani ba, domin Hajiya ta na tarar ana shafa ruwa tana farfaɗowa, ta fara faɗin sai da yarinyar nan ta kawo min ƙarar Ma'aruf akan dukan da ya mata. Na yi banza da ita domin na san ko mun ce za mu ɗauki wani mataki Zainab ba za ta taɓa ba mu haɗin kai ba. Baiwar Allah da za ta fita ta ce, Hajiya ki yi min addu'a domin shi ma Ma'aruf ba zai gane amfani na ba sai bayan babu ni. Ke ma ki yi haƙuri Hajiya, amma wallahi ban taɓa ɗaukar ciki mai wahalar wannan ba. Don Allah ki yafe min, ki ce wa Alhaji shi ma ya yafe min da sauran 'yan uwana. Su ma su yafe min domin na san kuna azabtuwa da halin da nake ciki. Daga haka yarinyar nan ta fice, ashe tafiyar kenan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar aka samu aka sha kan Hajiya wacce ina zuwa na faɗa jikinta cikin tsananin alhini da baƙin cikin halin da nake ciki. Kuka ya zama dole a gare mu ga rashin 'yar uwarmu mafi soyuwa a wajen iyayenmu, ga tausayin ɗan jaririn da ta bari wanda yake ta kuka gwanin tausayi. Muna ji muna gani aka haɗa gawar Anty Zee aka miƙa ta gidanta na gaskiya, daga ita kuma sai halinta. Haka aka ci gaba da karɓar gaisuwa tun ranar da aka kai Anty Zee makwancinta da na ga Ahmad a cikin masu shigowa, ban ƙara ganinsa ba sai ranar 7. Tun ana zaman Hajiya take tambaya na abin da yake damuna. Wai ta ga na yi rama da yawa, ni dai ban ce mata komai ba domin tun asali ita ta gargaɗe ni. Banda yawan kai ƙara yana rage kimar mace a wajen miji, sannan yana zubar da mutuncin miji a wajen 'yan uwan mace. Wannan abin yana nan a raina, haka har muka koma gida ban bari Hajiya ta san halin da nake ciki ba. Na bar ta ma ta ji da alhinin mutuwar 'yarta. Ranar da na koma kuwa na ga bala'i ganin idona a wajen Ahmad, domin bayan ɗan banzan dukan da na sha rufe ni ya ɗaki na tsayin kwanaki 2 babu ci babu sha. Sai ranar cikon na biyun ya fito da ni duk na galabaita ga wani kaca-kaca da gidan ya yi. Wai dole sai na fara gyarawa zai bani abinci. Wallahi da rarrafe na je kicin na dafa tsurar ruwan zafi babu shiga bare madara na kukkurɓa. Sannan na iya gyara iya kicin ɗin na zauna ina mai da numfashin wahala. Kai, yunwa bala'i ce. Wallahi sannan Ahmad ba shi da imani ko kaɗan. Sai da na yi gyaran nan sannan ya bar ni na ci abinci wanda ina gama ci na kama amai, sai da na ɗan huta sannan na ɗan haɗa tea mai kauri na sha, ina gamawa ya kimo min uban wankinsa. Sai da na gama tas sannan ya shirya ya bar gidan. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.